أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bahaka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Tajrid Tauhidul Mufid, wanda wannan shine darasi ko zama na huɗu a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 7 ga watan Sha'aban, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 26 ga watan 1, miladiya ta 2026, a wannan masallaci mai albarka na Abu Ubaida a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu a cikin wannan littafi mai albarka, satin da ya gabata mun ji tarjama mujiza, ma'ana takaitaccen tarihi na wannan bawan Allah mawallafin wannan littafi mai albarka. Sannan mun ji daga cikin wasu min sifatihi wa akhlaqihi, daga cikin sifofinsa da ɗabi'unsa, mun ji daga cikin wannan. A yau insha Allahu abin da za mu tashi a kansa shine min sana'il ulama'i alaihi, min sana'il ulama'i alaihi, daga cikin yaban da malamai suka yi a kansa shi wannan bawan Allah, Allah ya masa rahma, a Sheikh al-Imam Allama Ahmad bin Ali al-Maqrizi al-Misri al-Shafi'i. To za a ji wani daga cikin yabo da malamai suka yi a kansa da kuma wasu ha'i zuwa da yawan wafatinsa, rasuwarsa kenan, da kuma wasu daga cikin littafai da ya wallafa, da kuma masadir da za a bayar, references inda ya ciro wannan littafan, maraji kenan, da za mu karanta insha Allah a yau. Wannan littafi mai albarka a ko kuma shi wannan malami, saboda ƙwarewarsa da kuma iliminsa, an samu da yawa daga cikin malamai sun yabo a kansa shi wannan bawan Allah. Qala al-Hafiz Ibn Hajar, Al-Hafiz Ibn Hajar yake cewa kana imaman bari'an mutafanninan mutuqinan dabidan dayyinan khayyaran muhibban li ahli sunna yamilu ila al-hadisi wal amali bihi hatta nusiba ila zahir hasana suhba hulwul muhabara, kamar yadda zo a cikin Imba'ul Gamar mujalladi ko kuma shafi na 172, kamar yadda Ibn Tagri Bardi shi ma a cikin An-Nujumuz Zahira. To Alhafiz yake cewa a kana imaman bari'a, ya kasance jagora ne wanda ya tserewa sa'anninsa, ko wanda ya tserewa sa'anninsa daga cikin malamai da kuma malaman da suke na zamaninsa, ya tsere musu. Mutafanninan, sannan malami ne wanda yake mai fanni fanni kala kala, ba wai fanni ɗaya ya tsaya ba. Kasa akwai malaman da ake ce musu mutafanni, wanda ɓangaren hadisi ya karanta, ɓangaren fiqh ya karanta, ɓangaren abin da ya shafi mustalahul hadis, tafsiri da waye da sauransu. To shine mutafanninan, malami ne wanda yake mutafannin, wanda ya ƙware a ɓangarori da yawa. Sannan mutuƙinan, mai kyautatawa ne a cikin iliminsa da kuma abin da ya shafi karatunsa. Sannan babiɗan, mai hadda ne, Allah ya ba shi ƙarfin hadda da ƙwarewa ko wajen karatu. Sannan dayyana, Mutum ne mai addini, mai kiyaye addini, sannan kuma mai kula da addini. Sannan khayyaran, mai yawan alkhairi shi wannan bawan Allah. Ka san da yawa wasu ga addini to amma sai a samu na ƙasa a wani ɓangaren. Ba kamar magabata na ƙwarai ba, za ka ga su suna ɗabbaka addinin, suna kwatanta shi a rayuwarsu da daga abin da yake kyawawan ɗabi'u na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna koyi. Manzo Allah an ce ya zamto jawadun, ma'ana jawadun mai karamci ne, mai kyauta ne, karihil mursala, kamar iskar da aka turo ta, kamar guguwa ta taso, haka manzo Allah yake bayarwa, bayarwa yake, bayarwa yake, kyautar wanda baya jin tsoron talauci. Haka manzo Allah yake sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka daga ciki sahabbai suna koyi da irin wannan ɗabi'u na wannan fiyayyen ko kuma ɗabi'un fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka a nan shi ma wannan bawan Allah sai aka ce ya zamto dabiɗan dayyinan khayyaran, mai yawan yin alkhairi, sannan muhibban li ahli sunna, mai son ahli sunna ne, wanda suke ƙoƙarin kwatanta sunnan manzo sallallahu alaihi wa sallam, yana son su ƙwarai da gaske. Yamilu ilal hadis, yana karkata zuwa ga hadisi, wal amali bihi, da kuma aiki da shi. Mutum ne wanda yake yawan karanta hadisai kuma ya fi karkata zuwa ga wannan hadisin da kuma aiki da wannan hadisin. Hatta nusiba ila zahir, har sai da aka jingina shi zuwa al-zahir. A hasanar suhuba, sannan wannan bawan Allah yana da kyakkyawan zamantakewa. A zamantakewarsa zamantakewa ce wacce take mai kyau. Sannan hulwul muhabara, mai daɗin muhadara ne. Muhadararsa tana da daɗin sauraro saboda yadda Allah ya bashi ƙwarewa da kuma yadda yake karantarwa, wanda duk wanda yake sauraro da wanda ya je muhadararsa za ta burge shi saboda salon da yake bi wajen karantar da wannan muhadarar tasa. Wannan dai yana daga cikin wasu daga cikin sana'ul ulama alai, kamar yadda Alhafiz Ibn Hajar ya faɗa, duk wannan yabo ne da ya masa. Sannan wa qala Ibn Tagri Bardi, Ibn Tagri Bardi yake cewa ash-shaykhul imamul alimul bari umdatul mu'arrikina wa ainul muhaddithin, kamar yadda ya zo a cikin Minhalus Safi, yake cewa malami ne al'imamu jagora al'alim masani albari wanda yake ya tsera sa'a a wajen sa'annin malamai wanda suke ire-irensa, umdatul muta'arrikhina, sannan kuma wani ginshiki ne na malaman tarihi. Saboda kamar yadda muka ci satin da ya gabata da nan gaba kuma da za mu ji, yana karkata wajen tarihi, yana yawan yawaita karanta tarihi, sannan ya rubuta littafai da yawa akan tarihi. Zamu ji irin musannafat ɗinsa, littafan da ya wallafa. To wata umda ce, wani ginshiki ne ga malaman tarihi da ake dogara da shi saboda ƙwarewarsa a wannan ɓangaren. Wa ainul muhaddisin, ɓangare na biyu kuma, sannan ido ne ga malaman hadisi, tunda mun ji cewa yana karkata zuwa ga hadisi da aiki da shi, sannan kuma ga tarihi ba a bar shi a baya ba. Ka san hadisi da tarihi suna tafiya da ɗaya, suna tafiya, abu ne wanda yake tafiya da juna. Saboda a cikin hadisi, hadisi yana buƙatar tarihi. Za a ji me sababu wurudil hadis, shine dalilin faruwar hadisin, sai a ce kaza kaza kaza. Kamar yanda hadisi da ya zo a cikin Bulugul Maram, bi'ru bida'a, wani hadisin bi'ru bida'a da aka kawo cewa me adadin da annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam, idza kana al-ma'u qullatan lam yahmilu al-khabath. Idan a wannan ya zamto ruwa ya zamto qullatan guda biyu ba zai ɗauki datti ba. To sai aka ce asali shine hadisin bi'ir bida'a, wata rijiya ce tsohuwa wanda a cikinta ana jefa abubuwa irin abin da yake na mata da suke al'ada da shi, irin wannan abubuwan da shara da sauransu da waye duk jefa ake.
To sai aka tambaya akan wannan rijiyar, menene hukuncin ruwanta? Sai aka ce ai in ruwa ya zama to kullatain baya ɗaukar datti, wannan dattin da ta shiga ruwan ya rinjayi wannan dattin. Saboda haka kuma ruwa rijiya ce wacce take gudanawa, ta ma'ana take wucewa, duk dattin zai wuce, sannan ruwa ya zamto wanda yake ruwa mai tsarki wanda ya rage. Saboda haka ka'idar da aka bayar ko malaman fiqh suka bayar, idan ruwa ya zamto mai yawa sai najasa ta shiga cikinsa, najasa kaɗan wacce bata gurɓata ruwan ba, bata canza kalarsa ba, to wannan ruwan bai zamto mai datti ba, za a iya amfani da shi. Amma idan ruwa ya zamto ruwan kaɗan ne sannan najasa ta shiga cikinsa, ko da bata canza shi ba, an karhanta a yi amfani da shi, makaruhi ne a yi aiki da wannan ruwan, ko da najasa bata canza shi ba, amma ruwan kaɗan ne. Idan ya zamto ruwa kuma mai yawa, najasa sai ta shiga cikinsa ko wani abu ya shiga cikinsa ya canza shi, to wannan ba za a yi amfani da shi ba, ko mai yawa ko kaɗan. An gane ko? To wannan shine aka ce malami ne, kamar yadda Ibn Taghri Bardi ya faɗa, malami ne jagora masani wanda ya tsere sa'a, sannan kuma ginshiki ne a wajen malaman tarihi, wa ainul muhaddisin, sannan kuma wani ido ne, abun duba ne, abun kwaikwayo ne a wajen malaman hadisi. Wa qala aidan, ya faɗa kuma dai shi Ibn Taghri Bardi dai yake cewa wa fil jumlati huwa a'zamu man ra'aynahu fi ilmi tarikh wa durubihi ma'a ma'rifati liman asarahu min ulama'il mu'arrikhin wal farqu bainahum zahirun wa laysa fi ta'assubi fa'ida. So sai yake cewa shi Ibnu Taghri Bardi yake cewa wa fil jumlati, a jumlace, huwa a'zamu man ra'aynahu fi ilmi tarikh, shine mafi girman wanda muka gani daga cikin sanin ilimin tarihi, shi wannan bawan Allah, wa durubihi, da ɓangarorin wannan tarihi. Ya san ɓangarorin tarihi, ɓangare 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 ɓangare. To ya ce shine mafi girman mu dai wanda muka gani, mafi girman wanda ya san ilimin tarihi da ɓangarorinsa. Ma'a ma'arifati liman asarahu min ulama'il mu'arrikhin, ya ce tare da na san cewa akwai wanda suka yi rayuwa da shi daga cikin malaman tarihi, to amma mu dai ba mu ga wanda yake mafi girman sanin tarihi fiye da shi ba. Tare da shi Ibnu Taghri Bardi yake cewa duk da na san malaman da suka yi zamani da shi, to amma duk ya tsere su. Wal farqu bainahum zahirun, ya ce bambanci da yake a tsakaninsu a bayyane yake. Walaysa fit ta'assubi fa'ida, ya ce a cikin ta'assubi ba shi da wani fa'ida, ba wai ta'assubanci yake ba, tribalism ba abin da yake na mako, gaskiya ce ya faɗe ta duk da nasa ne, to amma wai ba ta'assubi yake ba. In kai ta'assubanci akan abin da yake ba daidai ba, ai ba shi da wani fa'ida, gaskiya ce ta zo ake faɗarta. Saboda haka kamar yanzu yadda ya zo a cikin Annujumu Zahira, sai ce wa bil jumlati fa sana'ul ulama'i alaihi kathirun yadiqul maqamu an istifa'ihi wa in jahadahu al-imam Sakhawi ba'd haqqihi. Yace to a jumlace dai, duk da an kawo maka misalan malamai guda biyu wanda suka yabo a kansa, Alhafiz Ibn Hajar da kuma shi Ibn Taghri Bardi, sai ya ce a jumlace yaban da malamai suka yi a gare shi, shi wannan bawan Allah, yana da yawa, wanda a wannan yanayi, a wannan makam, mataki da muke ciki, zai kuntata a ce mun iya istifa'ihi, mun cika wannan al'amar, a ce duk an kawo yaban da malaman suka yi, lokaci ba zai bari ba. Yadiqul maqam an istifa'ihi, lallai yanayi da kuma abin da ake ciki zai kuntata a ce an kawo su gaba ɗaya, an ciko waɗannan yaban da malaman suka yi a gare shi. Wa in jahadahu al-imam Sakhawi ba'da haqqihi, ya ce duk da Imam Sakhawi yayi jayayya a kansa a wani sashi daga cikin haƙƙinsa. To kamar yadda aka ce shi Sakhawi haka ɗabi'arsa take, da duk malaman da suka yi zamani da shi to yana suka su a wani ɓangare. To don haka shi ma wannan ban Allah bai fita daga cikin sukar Imamu Sakhawi. Ɗabi'arsa ce dama ga malamai dole ya musu raddi a ɓangare kaza, ya musu raddi a ɓangare kaza. To saboda haka aka ce to duk da Shi wannan bawan Allah bai kuɓuta daga yanda Imamu Sakhawi ya jayayya da shi a wani sashi daga cikin haƙƙinsa. An gane ko? Ƙala Shaukani, a Shaukani yake cewa wa kana mutabahharan fi tarikh ala ikhtilafi anwa'ihi, kamar yadda makaranta ba. Shaukani shi ma sai yabo yake cewa ya kasance mutabahharan, mutum ne shakundum, shine mutabahharan, wanda yake shakundum kaman kogi. Ka san kogi shine ake ce masa shakundum, komai zai ɗauka. To an kwatanta da albahar wanda yake mutabahharan, shakundum ne fi tarikh, a cikin ilimin tarihi, alaktilafi anwa'ihi, abu sa rabe-raben, ma'ana bambancin rabe-raben wannan tarihin, duk ya san ɓangarori, duk ya san ɓangarori. Sannan sai yake cewa wa mu'allifatuhu tashhadu lahu bizalik, abubuwan da ya wallafa daga cikin littafai za su yi masa shaida akan haka. Ba wai sai an gaya maka, ka je ka karanta, za a baka masajir da musannafat ɗinsa, iya wannan ka je ka ɗauka ka gani, shi zai ba da shaida cewa lallai wannan malami ne shakundum a ɓangaren abin da ya shafi tarihi da saɓanin nau'o'in wannan tarihi. Wannan mu'allafat ɗin nasa su za su shaida akan haka. Wa in jahadahu Sakhawi, shi ma sai ya ce ko da duk da cewa as-Sakhawi ya yi jayayya da shi, fa zalika da abuhu, aka ce ai hakan dama ɗabi'arsa ce, fi galiba ayani ma'asirihi, a cikin galibi daga cikin wanda suka yi rayuwa da shi a zamaninsa na malamai, ba haka yake shi da ko da mutum shi ɗabi'arsa ce, kamar yadda ya zo a cikin Badar Talih, aka ce a cikin raddin da Sakhawi ya yi maƙalan lil Ustaz Muhammad Abdullahi Inan Nashir Adam, shine Dirasatun anil Maqrizi, aka kira wannan Dirasatun anil Maqrizi. Saboda haka to sai ya ce duk da cewa Imamu Sakhawi ya yi jayayya da shi, dama ɗabi'arsa ce a galibi da yawa daga cikin malaman da suka yi rayuwa da shi a zamaninsa. An gane ko? Da wannan shine wasu daga cikin yaban da malamai suka yi wannan bawan Allah. Sannan wafatuhu, rasuwarsa shi wannan bawan Allah, tufiya fi yawmil khamis sadis ashara shahar Ramadan sana 45 wa 800. Sai ce ya rasu a ranar Alhamis 16 ga watan Ramadan, shekara ta 845, shine sana 45 45 wa 800, shine shekara 445. An nahawi 80 sana rahimahullahu ta'ala, kusan shekara 80 kenan yayi, kusan shekara 80 lokacin da ya bar duniya, shine an nahawi 80 sana. Allah ya masa rahama. Wannan shine a taƙaice, takaicen takaicewa tarihin wannan bawan Allah da yanda ya gwagwarmaya da kuma inda ya fi karkata ɓangaren abin da ya shafi ilimi. Ɓangaren tarihi yana da ido a wajen, ɓangaren hadisi nan ma yana da ido a wajen. Saboda haka to wannan aka zo kuma gashi daga cikin mu'allafat ɗinsa, littafan da ya wallafa, gashi littafin da muke karanta shi, Tajrid Tauhidul Mufid, wanda ɓangaren abin da ya shafi aqida ne. Dama an ce maka mutabaharan, ai mutafannin, ma'ana shagundum ne, duk wani ɓangare ba za a wuce shi ba, duk wani ɓangare yana da ta cewa, hatta ɓangaren aqida ɗin nan ma ba za a bar shi a baya ba, yana da abin cewa. To haka da yawa galibin malamai suke wanda suka gabata, ba sa tsayawa a ɓangare ɗaya, duk da akwai at-takhassus, abin da ake cewa mutum ya yi takhassusi, ya keɓanta, ya yi karatu a kansa, in yi jami'a ɓangaren majistar da zai yi masters kenan, to yakan yi takassus a ɓangare kaza, ko ilmul qira'at, ko kuma a tafsir, ko alhadis, ko kaza, ana iya samun wani. To amma za ka ga da yawa su irin waɗannan malaman suna karanta kowane ɓangare. Idan ilimin hadisi ne, za su je wajen malaman su karatu a wajen su ɓangaren abin da ya shafi hadisi. In ɓangaren tafsiri ne, za su je wajen malamai su karanta tafsiri a wajen su. Fiqihu nan ma za su je wajen malaman fiqihu. Luga za su je wajen yare, malaman yare, su ma su karanta. To don haka sai suke zamtowa sha kullum, suke zamtowa ƙwararru a ɓangarori da yawa.
To haka ya kamata dama wani ɗalibi na addini ya karanta duk ɓangarorin, daga nan kuma sai ya takassusi a wani ɓangare da ya fi ƙwarewa. Kamar a ce al'aqida, ya ƙware ɓangaren ilimin aƙida, sai a ce ya yi takassusi da aƙida, ko ɓangaren hadisi, nan ma sai a ce ya yi takassusi da ilimin hadisi ko tarihi da sauransu. Wannan shine wafatin sa, rasuwarsa. Sai musannafatuhu, littafan da ya wallafa wannan bawan Allah, Allah ya masa rahama. Qala Sakhawi fi Daw'il Lami', As-Sakhawi ya faɗa a cikin littafin da ake ce masa Ad-Daw'ul Lami', yake cewa qara'atu bi khatihi anna tasanifahu zadat ala mi'atai mujallad. Yace na karanta a cikin rubutunsa shi wannan bawan Allah cewa littafan da ya wallafa sun ƙaru akan 200 da wani abu, ma'ana 200 da wani abu ‘yan kai, 200 da ‘yan kai. Yace ya karanta a cikin rubutun da anna tasanifahu zadat ala mi'atai mujallad, littafansa sun kai 200 da wani abu mujallaji mujallaji mujallaji, volume kenan, wanda ya rubuta 200 da ‘yan kai. Wa qala Ibn Taghri Bardi, Ibn Taghri Bardi yake cewa kana kasirul kitaba wa tasnif, ya kasance mai yawan rubutu ne, mai yawan rubutun littafi, sannan kuma da tasnif shine wallafawa, wallafa littafi. Fasannafa kutuban kasiratan, ya ce ya wallafa littafai masu yawa, kamar yadda za a cikin Minhajul Safi, Minhajul Safi. To saboda haka sai yake cewa wa qad qarabat asma'u mu'allafatihi al-50 unwana wa qaraba adadu mujalladati ba'daha al-mi'a. Yake cewa ya kusa ya kai sunayen littafan da ya wallafa ya kai kusan 50 unwana, topic topic, da ma'ana topic guda 50, ya kusa kaiwa guda 50 topic da ya wallafa sunayen wannan littafan nasa. Wa qaraba adadin mujalladat ba'daha mi'a, ya ce wasu daga cikin adadin mujalladi, volume volume da ya rubuta na littafai sun kusa guda 100, guda 100. To a dunkule zai zamto kaman inda shi Sakhawi ya faɗa, musannafat ɗinsa mujalladi mujalladi ya kai kusan 200 da wani abu. To topic ɗin littafan da ya rubuta, kamar yadda shi Ibn Taghri Bardi yake cewa sun kai sunayen littafan da ya wallafa za su kai unwanin su, topic ɗinsu kusan guda 50. Ka san wani littafin akwai mujalladi volume kaza ko volume 5, volume 20, volume kaza. To sai a haɗa, yasa ana ya ce adadin mujalladat ɗin ya wani sashi daga cikinsu ya kai kusan guda 100. To sai aka zo fa min musannafatihi, yana daga cikin littafan da ya wallafa wasu daga ciki aka ɗan tsakuro maka. Dama ya kamata in za a karanta littafin malami to ka san wasu littafan nasa baya da littafin da za ka karanta wanda kake karatu a cikinsa. Wannan yana taimakawa ƙwarai da gaske domin samun wasu fa'idoji a sauran littafan. Za a iya komawa, ya yi magana a ɓangaren kaza, nan ma a samu a karanta a gani ya faɗa a ɓangaren. Ya yi magana a ɓangaren aƙida ne ko kuma hadisi ko kuma tarihi, nan ma sai a ga menene ƙwarewarsa ɓangaren abin da ya shafi wannan tarihi. To daga cikin littafan da ya wallafa akwai Al-Isharatu wa Ilamu Bina'il Ka'abati Baitullahi Haram. Wannan littafi yana daga cikin littafansa, Al-Isharatu wa Ilamu Bina'il Ka'abati Baitullahi Haram, nuni da sanarwa da yanda aka gina ɗakin Ka'aba, shine Baitullahi Haram, ɗakin Allah mai alfarma. Sannan na biyu akwai Imta'ul Asma' bimalin Rasuli sallallahu alaihi wasallam min al-abna'i wal akhwan wal hafada wal mata'. Shi ma wannan yana daga cikin littafi da aka buga mujalladi na farko da wanda ya kula da littafin shine Mahmud Muhammad Shakir. Sannan abin da ya rage an rubuta shi ma aka buga shi a gaba ɗayansa a cikin Darul Kutubil Ilmiya.
Shi wannan littafi, abinda ake nufi da imta'ul asma shine jiyar da kunnuwa daɗi, a saurara abinda kunne zai ji daɗi, bimalin rasul, da abin da yake na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za a baka tarihi min al abna, na daga 'ya'ya, wal akhawal, da khal ɗinsa, ɓangaren abin da suka shafi mahaifiyarsa, 'yan uwan mahaifiya suna akhawal, wal hafada, da jikoki, sannan wal mata, da kuma jin daɗi da aka kawo wajen karantawa na wannan littafin. Littafi na uku shine albayanul mufidu fil farqi baina tauhidi wa talhid. Ai ana nufin bayani wanda yake bayyananne a cikin ma'ana rarrabe tsakanin tauhidi da kuma talhidi, ƙetare iyaka. Kaga shi ma littafi ne wanda ya shafi aqida, albayanul mufidu fil farqi baina tauhidi wa talhid, shi ma littafin sa ne. Sannan akwai wannan littafin da muke kai muke karanta shi, Tajridut Tauhid al-Mufid, wa huwa kitabuna haza, shine wannan littafin namu wanda muke karantawa. Yace wa sayati at-ta'rifu bihi, da sannu ta'arifin wannan littafin zai zo na shi wannan littafin. Sannan akwai Durarul Uqudi al-Farida fi Tarajimil A'yanil Mufida, shi ma wannan yana daga cikin littafi wanda aka buga ko wannan bawan Allah ya wallafa shi, Durarul Uqudi al-Faridati fi Tarajimil A'yani al-Mufida. Sannan akwai littafin da ake ce masa As-Suluku li Ma'rifati Duwalil Muluki. Sannan akwai Shari'un Najati. Sannan akwai Ad-Duruful Garibiyya fi Akhbari Hadara Maut al-Ajiba, shi ma yana daga cikin littafinsa. Akwai Majma'ul Fawaid wa Manba'ul Fara'id, shi ma yana daga cikin littafan da ya wallafa. Akwai Al-Muqaffa fi Tarihi Ahli Misr wal Waridina Ilaiha, wa huwa Tarihul Khabir. Aka ce wannan littafi ne wanda yake tarihi mai girma, ya kai wajen mujalladi mujalladi guda takwas, wanda babban littafi ne na tarihi. Tun an ce Al-Muqaffa fi Tarajumi Ahli Misr ko tarajum shine abin da yake tarihin mutanen Misra, wal waridina ilaiha, da wanda suka zo cikin ta, wa huwa tarihul kabir, wannan babban littafi ne na tarihi. Akwai kuma Muktasarul Kamil libin Adi, Muktasarul Kamil na Ibn Adi, shi ma yana da mujalladi babba wanda yake a cikin Maktabu Sunna bi Misra. A gane ko? Wannan shine wasu daga cikin mu'allafat da wannan bawan Allah ya wallafa, wasu daga cikin littafansa. Wannan akwai hikima da yasa ake karantawa. Sannan akwai masadir tarjama. Aka ce masadir tarjama shine masdar, tushe, inda aka ciro reference kenan, da aka ciro wannan tarjama ɗin da aka yi, tarihin da aka bayar, tarihin da aka bayar. To ina ne inda zaka koma duk ka fito da ka tattara waɗannan abubuwan da aka tattara su, a ina ne? Kamar yadda ya zo ya ce ya yi ƙoƙari ƙwarai wajen tace su gwargwadon iko, kuma ya jeranta su jeranta cikakkiya. To su ne ga sunan masadir masu yawa. Daga ciki ya ce akwai tarjamu ko tarjamu li nafsihi fi muqaddimati kitabihi ko al-Khadat, tarjama ta karan kansa shi bawan Allah mai littafin a cikin muqaddima ta littafinsa al-Khadat, shine a tarjum ko kuma tarajjum li nafsihi fi muqaddimati kitabihi al-Khadat. Sannan akwai littafin da ake ci masa Imba'ul Gamr na lil Hafiz bin Hajar, na al-Hafiz Ibn Hajar. Akwai Al-Majma'ul Mu'assis, shi ma lahu nasa ne. Sannan akwai Uqudul Juman, shafi na 574 na lil'aini, ba wani malami da ake ce masa Al'aini, shi ma hijiriya lokacin da aka buga shi shekara ta 800.
Hijiriya. Sannan akwai Manhalus Safi da nake faɗa ɗazu, Manhalus Safi shi ma na Ibn Tagri Bardi ne. Akwai Annujumu Zahira, shi ma lahu nasa ne. Akwai Addalilu Shafi, lahu nasa ne. Sannan akwai Hawadis Duhur, Hawadis Duhur shi ma nasa ne. Sannan akwai Unwanu Zaman. Asalin cikakken littafin shine Unwanu Zaman bi Tarajim Shiyuki wal Aqran na Biqa'i ne, lil Biqa'i ko wani malami da ake ce masa al Biqa'i. Shi ma lokacin da aka buga shi hijiriya shekara ta 885. Akwai Mu'jamu Shuyukh Linnajmi Ibn Fahad, shi ma wannan hijiriya irin wancan, shi ma shekara ta 885. Akwai Attibri Asubuki ko Attibri Subuki, shi kuma shafi na 21 zuwa na 24, Lissakhawi, na Sakhawi ne, an buga shi hijiriya shekara ta 902. Akwai A'lanu Bitawbih, Al'alanu Bitawbih, shafi gashi na ya kawo maka 50 da 56, 72, 62, 71, 102, 215, 303, lahu aidan ko duk inda aka ciro kenan tarajim. Akwai Addau'ul Lami', shi ma mujalladi na biyu, shafi na 21 zuwa na 25, lahu nasa ne. Akwai Azailu Tam ala Duwalul Islam, shi ma wannan littafi ne. Akwai Husnul Muhadara Lissiyuɗi na Imamu Suyuti, a mujalladi na farko, shafi na 57, 500 kai ko 557, shi kuma shekara ta 911 hijiriya ko. Akwai Arraudul Basim, shi kuma shi ma gashi nan na Abdulbasit Alhanafi, hijiriya ɗari nawa? 920 ko da ashirin. Akwai Almajma'ul Mufannin ko Mufannin, shi ma nasa ne. Akwai Bada'i'u Zuhur na Abubakar bin Iyas, hijiriya ta 930. Akwai Asma'ul Kutub, ga safaha na ya baka, safaha ta 142, littafin Liriyadi na Riyadi zadahu, sai kara shi a lokacin shekara ta 1054 hijiriya. Sai Kashafu Zunun, shi ma ga safa ɗin nan ya kawo maka na ni Haji ko na Haji Khalifa, hijiriya 1067. Shi sai kuma littafin a Shazaratu, ma'ana Shazaratu Zihib, Shazaratu Zihibi na Libni Imad, littafin Ibn Imad, hijiriya 1089. Sai Albadar Bali, shi ma littafi ne na Shaukani, li Shaukani kenan, hijiriya 1250. Sai Attajul Mukallal, ga safahohin na ya kawo maka, shafi 360 da shafi 361 ko, na Lisadiqi Hassan, littafin Sadiqi Hassan, hijira ta 1307 ko. Sai Alkaɗaɗu Taufiƙiyya na li Ali Mubarak, na Ali Mubarak, hijiriya 1311. Sai Adabun Lugha, shi kuma na Darji ne, li Darji Zaidan ko, hijira ta 1332. Sai Idahul Maknun, shi ma ga safa na ya baka, mujalladi na ɗaya, shafi na 100 zuwa na 122, 107, haka dai safohin da ya ka maka. Sai Hidiyatul Arifin Kilahuma li Ismaili Basha al-Baghdadi. Wannan aka ce dukkaninsu gaba ɗaya su biyun, na wancan na da aka ce Idahul Maknun da kuma Hidayatul Ma'arifin ko Hidayatul Arifin, dukkaninsu na Ismail ne Basha al-Baghdadi, hijira ta 1339. Akwai Mu'jamul Maɗubu'atil Arabiyya li Yusuf Iliyan ko Sarkis, sunansa Yusuf Iliyan Sarkis, hijira ta 1351. Akwai Namuzaj min al-a'malil khairiyya li Muhammad Munir ad-Damashqi, shi kuma na wani bawan Allah da ake ce masa Muhammad Munir ad-Damashqi, hijira ta 1367. Sannan akwai A'lam al-A'lam, wani littafi li ko na Liriziki ko Zirikili, Zirikili sunansa, duk fataha za ka yi musu da Zirikili, Zirikili sunansa, hijira ta 1396. Sai Mu'jamul Mu'allifin li Umar Rida Kahala ko na Umar Rida Kahala, hijira ta 1408. Sai Al-Mu'arrikhuna fi Misr, shi ma gashi nan. Sai Misrul Islamiyya li Muhammad Abdullahi Inan, littafin Muhammad Abdullahi Inan. Sai Fihris Makhdudat al-Zahiriyya lil Ashi ko shi ma gashi nan. Sai Zakhair Turasi al-Arabi li Abdul Jabbar Abdurrahman, littafin Abdul Jabbar Abdurrahman. Sai Mu'jamul Mu'arrikhina al-Muslimina hatta al-Qarn Thani Ashara. Sannan akwai Al-Maqrizi Mu'arrikhan bi Dr. Muhammad Kamaluddin Izzuddin Ali. Sai Al-Maqrizi wa kitabuhu Durarul Uqudi Al-Farida fi Tarajumil A'yani Al-Mufida lahu aidan, shi ma nasa. Akwai muqaddima ta Hamdul Jasir bi tahqiqi Az-Zihibul Masbuk ko wanda irin wanda makaranta da Azibul Masbuk Al-Manshur fi mujalladatil Hajj al-Mujallad Sadis, shi ma yana daga cikin littafan masadir. Akwai muqaddima ta Dr. Ashayyal bi taqiqi Azihibul Masbuk, shi ma taqiqi ne na littafin Azihibul Masbuk. Akwai Dirasatun anil Maqrizi, risalatun fiha adadun min al-buhusi takhussu al-Maqrizi, nushrat anil Hay'ati al-Misriyya al'amma litta'alifi wan nashr ko wan nashar, shine shekarar da ya kawo, hijira miladiya kai 1981 a 71 a gani. To sai Al-Fihris at-Tamhidi da kuma muqaddima ta Dr. Ya Alawi ko Ya Alawi likitab Al-Muqaffal Kabir. Sai Mujalladil Majma'il Ilmi Al-Iraqi. Sai Mujalladatul Kitab. Sai adadun min al-mujalladat, unzurha, kai duba, ma'ana ka je ka duba su fi Mu'jamil Mu'arrifin. Sai ya ce tawaqqashat ko risala, tawaqqashat risalatan magister fi Jami'ati Ummil Qura. Yayi wata risala wacce a ɓangaren masters ɗinsa, magister kenan, Fi jami'ati Ummul Qura, a cikin jami'a ta Ummul Qura. Unwanin ta shine, content ɗin abin da ta topic ɗin da ta magana shi wannan rubutun nasa shine al-Imamul Maqrizi wa manhajuhu fil aqida, ko Imamul Maqrizi da kuma tafarkinsa a cikin abin da ya shafi aqida, lil akh Ibrahim Maliki, ko na Imam Ibrahim Maliki. Waɗannan su ne wasu daga cikin masadir, wasu daga cikin littafai da aka cicciro waɗannan bayanai na wannan littafi mai albarka. Nan gaba za mu ji a ta'rif bi kitabi Tajrid at-Tauhid al-Mufid. Ala ayi hal, abin da yake so ya gaya maka nan shine an yi ƙoƙari wajen fito da abubuwa kala-kala, da kuma dama ana so a nuna maka amana ilimi shine idan an baka wata magana, amana ilimi a gaya maka, a jingina ta zuwa ga wanda ya faɗa. Haka mutum ya kamata mai karantarwa da kuma duk wani ɗalibin ilimi, in ya faɗi wata magana sai ya ce wane ne ya faɗa. Idan Ƙur'ani ne sai ya ce aya kaza, sura kaza, magana Allah ce, Allah ne ya faɗa. Sai ya baka me inda za ka koma, maraji, inda za ka koma ka je ka ciro wannan aya ɗin. Kaga ba ra'ayinsa ne ya gaya maka. In hadisi ne, nan ma sai ya ce to hadisi ne a cikin Bukhari ko Muslim ko Tirmidhi ko Nasa'i ko Ibn Majah da sauransu, hadisi mai namba kaza, a cikin babin kaza, a cikin kitabu kaza, zaka iya koma. Sannan idan ma ba hadisi ba ne, magana wani malami ne shahararre, Imamu Malik ne, Imamu Ahmad ne, to sai ya ce Imamu Ahmad ya ce kaza a cikin littafi kaza. Wannan fa yana daga cikin amana ilimi, ba a faɗan magana haka kawai, musamman abin da ya shafi ilimi, a yi shiru ba tare da an ce wane ba ne. Shi yasa a cikin littafi, in mutum zai buga littafi, duk ɗabi'an malamai ce, idan sun buga littafi, to inda suka cicciro abubuwan suka hahaɗa suka haɗa, za su ce to ga inda muka haɗa littafin, muka ciro daga wannan littafi, muka ciro daga wannan littafi, aka hahaɗa aka haɗa da shafin ma duk za a baka don ka koma ka gane cewa wannan abin da suka yi ba wai sun yi shi da ka ba ne. Sannan kuma domin kiyaye amana ilimi, sai sun gaya maka wannan inda za ka koma kai ma ka je ka bincika kamar yadda suka yi bincike. Sannan kuma yana nuna maka cewa yadda suke bincike sosai su malamai irin na da, ba sa dogaro da abin nan ko intanet da za a yi bincike, a yi searching, a yi wa, a'a, za a bincika littafan ne da kansu, je su nemo, a nemo ilimi da yake magana akan kaza, a zo a yi bayaninsa da kuma inda aka ciro shi, kuma sai an tace me wannan ilimin kafin a fito da shi. Sannan a cikin wannan kuma saƙon da ake so a baka shine ɓangaren da aka kawo masajir tarjama ɗin, ana nuna wa cewa ɗaliban ilimi lallai lallai su yawaita bincike da kuma karatu. Wannan ya nuna cewa ƙwarewa ce ta kawo wannan, tunda za a zurfafa a baka masajir kusan 30 ko sama da haka, inda aka ciro, a shiga nan a fita nan, a shiga nan a fita nan. Yana nuna cewa shi ɗalibin ilimi baya shantakewa cewa idan zai yi karatu kawai sai ya dogara da malami ya karanta masa littafi, kowanne littafi ya ce sai an karanta masa, to ba ɗalibin ilimi ne har yanzu da sauransa. Akwai littafan, akwai matakin da mutum zai kai babu magana ya jira sai an karanta masa wasu littafai. Duk ba da haka ake ba. Duk littafan da za ka karanta ɗari kaza ko dubu kaza, ai ba a gaban malami wasu ka karanta su ba. Akwai inda za ka je a baka key point ɗin na wannan karatun, za a ɗan haska maka, daga nan kuma za ka yi ta faɗaɗawa. Akwai littafin da za a fara karanta maka shi, farkon za a karanta ma da muƙaddimar. Shi yasa muƙaddima tana da muhimmanci a littafi, ka a tsallake ta. Duk littafin da za a karanta bai kamata ana tsallake muƙaddima ba. Kamar littafin Bulugul Maram, kaga yayi muƙaddima mai tsawo. Sannan mafi muhimmancin muƙaddima da ya magana akan wannan, in ya ce rahul khamsa din, rahul saba ko rahul salasa, ya kamata ka san su suwaye khamsa din da salasa da arba. Ko in ka tsallake ba za ka san cewa aka ce rahul khamsa suwaye khamsa din, sai da ya maka bayani. In nace rahul khamsa ina nufin wani da wani da wani, in nace saba ina nufin wani da wani da wani. In ka tsallake muƙaddima ba za ka gane. Sannan yayi muƙaddima mai yawan gaske, sai a yi shekara ana karanta ta. A kowace da lokacin da muna karanta, mun kusa shekara muna karanta ta iya muƙaddima ma kafin a shiga cikin littafin. Kuma akwai fa'ida.
Domin ya baka tarihi tun daga littafi da tasowarsa da waye da inda ya karatu da malamansa da irin karatun da ya, kamar misali in ɓangaren karatun Larabci ne, ga malamansa na Larabci da ya karatu a wajensa, in ɓangaren hadisi ne, ga malamansa na hadisi, in ɓangaren tarihi ne, ga malam, duk sai an kawo. To saboda kai kana yana da kyau karatu na soro daga cikin tarbiyyarsa shine min gilafin ila gilafin, cover to cover, ko za a karanta tun daga farkon littafi har zuwa ƙarshen sa, shine zaka samu fa'ida. Magana da muke a nan shine akwai lokacin da zaka kai matsayin da sai bincike, faɗaɗa bincike, kullum bincike ake ta bincike, a ta karatu, a ta karatu. Matsalar da baka gane ta ba ko abin da ba gane ba, za ka iya tambaya, sai ka tambayi malaminka, na ina karanta littafi kaza ko ni kuɗa kaza, amma ban gane abin da ake nufi ba. Duk sai ka jajja layi inda kake da matsala da wajen ko inda baka fahimta ba, sai ka zo ka yi tambaya. Kaga cikin ɗan lokaci kaɗan ka karanta littattafai masu yawa. Shi yasa ake daura ta littattafai, a ce za mu ware sati ɗaya ko biyu ko wata ɗaya za mu karanta littafi kaza, kamar Umdatul Ahkam za mu karanta shi a sati 4 a lokaci guda. To sai ga ɗaliban ilimi duk sun ɗauki wannan darasin an karance shi, sai faɗaɗa bincike kuma da sharhohi a je a yi ta yi. To da haka ake tara abubuwa da kuma faɗaɗa bincike abin da ya shafi ilimi. Sannan kuma a nan zai ƙara nuna maka cewa ilimin addini ba ilimi ne wanda yake kamar sauran ilimummuka ba, wanda yake kara zube. Me yake nuna maka wannan? Saboda malamai suna ƙoƙarin kiyaye addini da kuma inda za a ciro addinin, ba kawai da mutum ya ce kaza, ko da ya siffantu da addini da shiga addini, ya yi shiga ta irin masu addini da irin rawani da sauransu, idan ya faɗi abu to wannan ba abun yarda ba, har sai ya faɗi inda ya ciro wannan magana. Qur'ani ne ko hadisi ne ko maganar malamai ce, a ina ta inganta ko bata inganta, dole sai bayani. To shi yasa wannan yake nuna maka masadir ɗin da ya kawo, yana nuna ma wannan, yana gwada maka wannan. Duk wanda ya kawo maka wata magana duk girmansa, ba za ka cikin girmamawa da mutunta za ka ce wani to wannan magana da me ka dogara, me madogararka? Domin mai Usulul Salasa yake cewa ya kawo maka addini za a yi shi bil adilla, ko da dalilai. Ya kamata duk abin da za a ce to da dalili kaza shine a Qur'ani ko hadisi ko ijma'i ko qiyasi ko duk wannan ashe su ne masajir shari'a da malamai suka faɗa. Masajir shari'a su ne arba: akwai Alqur'ani, akwai as-sunna shine hadisai, sannan akwai ijma'in malamai, sannan kuma akwai qiyasi. Ko duk abin da baya cikin wannan to ba addini ba. Ya kamata a ce duk abin da zaka gina na addini ka yana cikin wannan masadir ɗin guda huɗu, ko dai Qur'ani ko hadisi ko malamai sun yi ijma'i ko kuma a yi kiyasin wannan hukuncin. Malaman da suka kai matsayin da za su yi kiyasin wani hukunci, kamar misali akwai istinbat na hukunci. Malaman zamaninmu na yanzu sun yi istinbadin wasu hukunce-hukuncen wanda da ba su, irin abubuwan ba su faru a baya ba. To sai a ɗauko wani hadisi ko wata aya da ta dace da irin wannan ko ta kama da irin wannan, sai a ba wannan abin hukunci, a dogara da ayoyi da hadisai. Kamar misali kiran waya. Kaga waya da ba ita, ba a san waya da ake kira ba, ƙaramin waya ko telefon da ake ko handset ko duk ba a san wannan ba. To malaman zamani na yanzu sai suka ce menene hukuncin kiran waya, ya ya kamata a yi hukuncin, a ɗora hukuncin kiran waya? Sai suka ɗauko hadisin nan na al-istizanu salat, neman izini dai guda uku ne. Ita ma waya sai suka ce ai kamar neman izinin mutum kake yi, kamar ka zo gidansa kana kwankwasa masa ƙofa, in ka yi so ɗaya, so biyu, so uku bai ba, sai ka tafi, wataƙila yana da uzuri, wani lokacin ka dawo. Sai suka ce ita ma waya an ka zo ka kira ta ringi na farko ta ƙare, ka sake kira ta ringi na biyu ya ƙare har ƙarshe, kai na uku, to ka sake kira. Ka amana an yi istinbadin hukuncin da wancan hadisi, sai ka bari sai bayan wani lokaci, bayan rabin awa ko awa ɗaya, wataƙila ya gama uzurin, sai ka sake kira. Amma wani sai ya ga yamma musu call 20 ko a lokaci ɗaya. To kaga ko to kaga duk wannan ilimi ne na malamai yake sawa su istinbadin hukuncin da babu shi a baya ko babu shi kai a yanzu, a baya da ba irinsa ba, amma sai a fitar da hukunci na shari'a, sai a ijma'i ko a kiyasi na wannan. Saboda haka masadir shari'a Ana fitar da su a cikin wannan. Sannan abu na kusan ƙarshe shine yake nuna maka mahimmancin addini. Shi yasa ake cewa shi addinin dole za a yi shi a kan tsari da kuma hujja. Duk da cewa mutum zai iya ɗauko ko kuma zai iya tasowa cikin mutane a ce inna wajadna aba'ana kazalika yaf'aluna, wanda suke inna wajadna aba'ana. Addini ba a yin su da inna wajadna aba'ana. Ka ce ai ka taso a garin ko a ƙasarku ko a unguwarku ko a gidanku ko a danginku ana kaza, ba hujja ba ce. Menene addini ya yarda da shi? Ba wai ka taso al'adar da mutane suke a unguwa ko gari ka ce a'a, mu garinmu haka ake, ko iyayenmu haka suka yi, dan haka haka zan yi. Wannan ɗabi'a ce ta kafirai fa da Yahuda. Sai inna wajadna aba'ana ala ummatin, inna wajadna aba'ana kazalika yaf'alun. Da an musu magana, ku canza kaza, ku daina kaza, ku canza kaza, ku daina kaza, sai ce ai mu mun sami iyayenmu da kakanninmu kamar haka suke aikatawa, mu ma ba za mu saba musu ba. Kaga wannan ba hujja bace. Wannan shi zai nuna maka cewa addini ana yin sa da hujja, ba inna wajadna aba'ana kazalika yaf'aluna. To sai mutum ya ɗauki wannan. Idan ka taso cikin gari ko ƙasa ko unguwa ko danginku ana wani abu na kuskure, kuma sai ka zo kai karatu ka gano wannan kuskure ne, sai ka gyara kuskuren, ka gyara a karan kanka, ka yi ƙoƙarin wanda za ka gyara su ma ka gyara musu wanda za su ɗauka. Kanka ce a in ka shiga gari ka ga mutane da jela, ko kai ma ka ɗauka ka samu jela ko wata tsumma ce ka ɗaura, ko wannan ba musulunci ba. Kai gyarawa za ka yi, ko da kai kaɗai ne baka jelar, amma kai kake kan daidai, to ba za ka bi su ba. A narkewa cikin mutane ba hujja ba ce ka ce ai mutane suna kaza, ba za a canja musu. Wannan ba hujja ba ce, ba ka da hujja a wajen Allah subhanahu wataala. In ana kuskure a gyara, ka yi iya bakin ƙoƙarinka ka gyara musu wanda suke wannan kuskuren, ɗan sun ɗauka kansu, domin an ce lasta alaihim bi musaitir illa man tawalla wa kafar. Haka aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ba mai tilastawa ne a gare su ba, sai dai wanda ya juya ya kafirci. Amma in ka abin da yake ma ala rasul illa al balagul mubin, isar da sako mabayyani shine yake kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayani. Idan yayi bayani, wanda Allah ya datar da shi sai ya ɗauka ya aiki da wannan bayani. Wanda kuma innal ladzina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun, ko walau ja'atuhum kullu ayatin la yu'minu biha, la yu'minu biha, ko to shine aka ce wanda aka kalma Allah ta tabbata a gare su, ko da ka zo musu da kowace aya ba za su yi imani, ba za su yi imani da ita ba. To wannan shine a taƙaice. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu ji at-ta'rifu bi kitabi Tajrid at-tauhid al-mufid insha Allah, idan Allah ya kai mu. Abin da na faɗa daidai, Allah kuma Allah daɗi da ku baki ɗaya. Wannan ne kuskure, Allah ka yafe mu ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiya mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗun su, ka sa ka fara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, ya sa aljanna makomarsu. Mutuwa in ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makomar mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na tsanani da kunci da yunwa da talauci da rashin tsaro, Allah ka yaye mana, ka mana sauƙi da taimako da gare ka, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Ga masu son a musu bidiyo wanda ya shafi addinin musulunci, kamar sauka ko hoto ko abin da ya shafi suna ko dai wani abu, muna yi. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wannan lamba ɗin da zan samu ita ma, sai ku nemi, insha Allah za a zo a samu. Da zarar kun kira za a yi muku ƙarin bayani insha Allah. Mun gode sosai da wannan bibiyar da kuke mana wannan tasha ta Ansar da Sunna, da kuma shi mai gaba ɗaya tashar, Malam Mustapha Abu Musa. Muna godiya sosai da irin gudunmawar da yake bayarwa. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Mun gode.